الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Asabar, 4 ga watan 2, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448, wanda in ya tabbata yau muna 18 ga watan 7, miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi Usulus Salasa tare da sharhin babban malami Malam Muhammad Salihu Al-Usaimin. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi gafarta mu wa'innan malamai guda biyu, da wanda ya rubuta littafin da wanda ya mai sharhi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi gafartawa iyayensu da malamansu baki ɗaya. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala wannan aiki da suka yi wanda muka zo muna amfana da shi, Allah ya sanya musu a cikin mizanin kyawun ayyukansu ranar alkiyama. Satin da ya gabata mun shiga babin da malai mana game da hijira wajibi ne. Idan aka hana mutum ya yi addini a garin da yake, garin da ba garin musulunci ba, bi ma'ana wayanda suke jagorantar al'umma ɗin ba musulmai ba ne, sannan kuma ba a gudanar da dokokin addinin musulunci, wanda dama kamar yadda muka riga da muka sani zai yi wahala a ce a samu shugabanni wanda ba musulmai ba a wani ƙasa a ce kuma suna gabatar da shari'ar musulunci. To idan aka samu kana wani ƙasan da ana shari'a da ba na musulunci ba, ya halasta ka zauna a ƙasan matukan za ka bayyana addininka. Amma daga lokacin da aka hana ka yin addini a matsayinka na musulmi, aka ce ba za ka yi addinin musulunci ba, ko ɗaya daga cikin alamomin da ake iya fahimtar cewa wani musulmi ne, kama aka hana ka sallah, kama aka hana kiran sallah, kama aka hana sallan juma'a, to musulmin da yake wannan garin to dole ya tashi daga wannan garin ya je wani gari, shine hijira. Amma in kana garin da ba shari'ar musulunci amma kana gudanar da abubuwa na addinin musulunci, da ka zauna a garin ka ci gaba da wa'azi, kana karantarwa, matuƙa in ba an hana ka ba ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin garin Makka, mushrikan Makka jagoranci yana hannunsu, manzon Allah yana yin ibadansa, su ma suna yin nasu. Manzon Allah yana kiransu zuwa ga addinin musulunci, su kuma suna kiran wasu zuwa ga wani addini na daban, shine addinin bautan gumaka. Allah bai umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira bar garin Makka zuwa Madina ba sai da aka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bautan Allah a garin Makka. Ina ba da mun fahimta. To haka kuma wannan hijira din yana nan tun daga zamanin manzon Allah har zuwa yau. In an hana ka addini a wani gari, to an yadda maka ka tashi ka bar wannan garin ka je wani garin da za ka yi addinin musulunci. Domin gatan musulmi shine addinin musulunci, sannan a ɗabbaƙance.
Na'am, wanda malam ya kawo mana bayani a game da hijira. Mun tsaya yadda malam zai kawo mana fahimtar wani malami. Malam ce qala al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, babban malami Imamul Bagawi, Allah shi masa rahama, ce sababun nuzul hazil aya fil muslimina alladhina bi Makkah. Sababin wannan aya din da Allah subhanahu wataala ya ce sababin saukanta, wanda Allah ya ce innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustal'afina fil ard qalu alam takun ardullahi alwasi'atu fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Ila almustal'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan la yastadi'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asallahu an yafu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. To Malam Imam al-Baghawi ya ce sababin saukan wannan aya shine musulmai ne suka kasance a cikin garin Makka, su ba su yi hijira ba, sai Allah ya kira su da sunan imani. Su ba su yi hijira ba saboda wani ɓangaren raunana ne, wani ɓangaren kuma ba raunana ba ne, suna da halin yin hijira ɗin, amma ba su yi hijira ba saboda suna ganin akwai dukiyarsu a garin Makka, akwai ‘yan uwansu a garin Makka, su ba su yi hijira ba. Malam Imamul Bagawi ya ce wannan shine sababin saukan aya ɗin. Malam ya ce wad dalilu alal hijira, dalili akan hijira mina sunna a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah tsamin ci Allah ya tabbata a gare shi da ya ce la tankadu hijrata, hijira ba a yanke hijira, la tankadu hijira ba a yanke hijira hatta tankadu tauba, har sai an yanke karɓan tuba. Mala ce wala tankadu tauba hatta tadlu ash-shamsu min maghribiha, ba a yanke kuma karɓan tuba sai ranan da rana ta fito daga mafaɗanta. Mala ce wa zalika hina intaha al-amalu salih al-maqbul, shine ƙarshen duk wani aiki na gari wannan mutum ya za a karɓa. Daga lokacin da rana ta fito daga mahudanta ai mafaɗanta, to duk wani aikin da kai ba za a karɓa ba. In ka yi aiki mummuna ba za a rubuta ba, in ka yi aiki kyakkyawa ba za a rubuta ba. Malai shi ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce yau ma ya ci badu ayatu rabbika, ranan da shashin wani ayoyin mahaliccinka zai bayyana, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. In ta imani a wannan lokacin, imanin ba zai amfana da ita ba in kafin wannan lokacin ba ta yi imani ba. Au kasabar fi imani ya khaira, ko kuma kafin wannan rana ya fito daga mafaɗanta ba ta aikata aiki a cikin imaninta na alkhairi ba, ba zai mata amfani ba. Kun ga shi tun yanzu akwai sauran lokaci ko? Tunda rana ba ta fito daga mafaɗanta ba, kullum tana fitowa ne a mafitanta. In ka tuba za a karɓi tubanka, in kuma aka hana ka addini a wani guri to da ka yin hijira, ba yanke hijira ba. Domin wasu suna cewa an yanke hijira tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hijira daga garin Makka zuwa Madina, ba wani hijira. A'a, ba yanke hijira. In aka hana ka addini a garin da kake, ko da hijabi ne aka hana mata ta sa hijabi, aka ce sai dai ta fita babu hijabi, aka yi aka yi aka hana, shikenan sai matan musulmi su bar wannan garin, musulmai sai su bar wannan garin, su je wani garin da da su yi shiga na musulunci. Hakan da za a samu wani ƙasa a hana kiran sallah, an yi an yi, sun ce na su ba da kira sallah a garin ba, shikenan sai a bar wannan garin a je garin da za a kira sallah, domin yana ga cikin mai sha'air na addinin musulunci. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai yaƙi wasu al'umma.
Manzo Allah yakan dakata ya ji garin an kira sallah, in asuba yayi aka kira sallah, sai manzo Allah ya fasa yakan su. Amma idan manzon Allah ya ji ba a kira sallah ba, to yanzu garin ba garin musulmi ba ne. Kuma alhamdulillah da ka ga a Najeriya ƙauyuka da yawa idan ka je ana lokacin sallah na ka ji an kira sallah. Wannan daga cikin alama na addinin musulunci. Sannan kuma a samu musulman suna neman ilimin da za su fahimci addinin. Ba in ka ce kai musulmi kawai da ka zauna ba ne aka a'a, da ka iya barin musuluncin. Amma idan kana neman ilimi za ka tabbatu akan musuluncin, saboda me? Kana yin kowane ala basiratin. Shi yasa malama a farkon karatunsa ya ce mana abin da ya zama wajibi akan kowa shine ya san addinin musulunci bil adilla, ko da dalilai. Idan in ka sani da dalilai, kaga ba wani wanda zai batar da kai, ba wani wanda zai kautar da kai wani hanya na daban, musamman a wannan lokacin da ƙungiyoyi na bata suka yi yawa. Akwai 'yan Kur'ani zalla, akwai 'yan sallah raka ɗaya, duk suna nan muna rayuwa kuma da su. In baka tashi ka nemi ilimi ba, kai ma sai ka bar hanyar manzon Allah ka koma wani hanya daban. Duk mutumin da zai ce maka bai yarda da maganar manzon Allah ba, shi manzon Allah bai yi magana ba, ba ruwansa da hadisi, kaga wannan ya sauka daga kan hanyar musulunci. Alkur'anin ma bai fahimce shi ba. Kuma wayannan ƙungiyoyi da suke fitowa din, kafirai ne suke turo su yaƙi addinin musulunci. A to da Allah musulmi na gari a ce maka manzon Allah kar yayi magana, wai manzon Allah ba zai ce komai ba, amma shi ya yarda yayi magana, ya fassara alkur'ani a yanda yake so, amma shi bai ya ɗauki fassarar manzon Allah ba. Ai ka so wannan halakakke ne. Ko kuma ya ce maka shi sallah raka'a ɗaya zai yi. Ko a nan garin akwai wanda suke sallah raka'a ɗaya. Ni mun yi makabala da su kusan awa uku, awa uku muna makabala, duk abin sun shirme ne, wallahi abin sun shirme ne, babu wani dalili. Duk mutumin da zai fassara alkur'ani da molan kanshi zai afka cikin abin da bata ne wanda yake karara. Ko me yasa mutane suke yin haka? Mutum ne zai kai ɗansa karatun alkur'ani, dai sauke alkur'ani, wani ma dai haddace Qur'ani, ba a taba sa masa ko usulin salasa a karantar da shi yadda dai bautan alkur'ani, yadda dai bautan Allah ba, ba a taba sa masa ko da ahadari ba ne wanda dai fahimci, to sai ya tayi cewa shi ba wani littafi bayan alkur'ani. Kaga shi akwai ƙalubale da yadda muke kai 'ya'yanmu. Allah ya gafarta wa malamanmu na da, malamai ne gaddawa ne, amma da ka ga da su karantar da mu alkur'ani da safe, da su karantar da mu alkur'ani da yamma, amma idan dare sai a ɗauko mana gawaidi a karantar da mu, a ɗauko mana hadari a karantar da mu su'al wal jawab ɗin nan. Wallahi a halari su'al wal jawab ɗin nan da ishmawi, wallahi du'a allo muka yi shi, a allo muka yi shi. Saboda me suke mana wannan? Wai saboda karin mu tashi mu ce mu alkur'ani ne kawai muka yarda da shi, ba mai da hadisai ba. Kuma akwai ƙalubale a ka san yadda zaka kai ɗanka karatu. Kar ka yi garajen kai ɗanka karatu kawai baka san menene aƙidan malamin ba, baka san menene fahimtar malamin game da addini ba. Kawai kai karatun alkur'anin shi ne ya burge ka, ka ɗauke ɗanka ka kai. A garin nan akwai yara da yawa wanda sun je sun samu iyayensu sun ce, ashe baba da wahala kawai muke yi muna sallah azhar raka huɗu, suka ce ga dalili a cikin alkurani sallah raka ɗaya. Wai menene dalilin wahala ta kana baula hasmi istasawwarul mihrab har zuwa wa kharra raqian wa anab, wai shine dalilin. Kaga wannan ka tambaye shi wa ya fassara masa, dai ce maka shi ya fassara ga yaya ake ruku'in, ya maka bayanin alkur'anance bisa me ya kawo haka. Shine alkur'ani ne aka karanta da shi, ba a karantar da shi yadda manzo Allah ya fassara alkur'anin ba. Amma matsayinka na Ahlus sunna, mutum ya jawo ayan alkur'ani ya fassara maka, me zaka ce masa? Yi min irin yadda manzo Allah ya fassara. Ko in ya fassara maka ya ce yadda manzo Allah ya fassara ne, a wani littafi ka gani? Ko Misali, a yanzu mu ɗauka ko abin da ake ta maganganu a kan shi, ake ce maka yana daga cikin alaman son Annabi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine in 12 ga watan Rabiul Awwal ya ayi maulidi wa manzon Allah, ko ayi murna aihuwan manzon Allah. To amma yanzu da aka tambaya manzon Allah ya yi, a ce maka bai yi ba. Ko me manzon Allah ya yi kuma ya karantar idan wannan ranan ya zo za a tuna da aihuwan manzon Allah, shine azumi ranar Litinin, ko shine abin da manzon Allah ya karantar. Wannan ba musulmi mai ji akan haka. In ka tambaye shi son manzon Allah ne, ce maka eh, yin maulidi 12 ga watan Rabiul Awwal son annabi ne, ko kuma dukkan musulmi dole ne so annabi. Amma yaya manzon Allah ya karanta da sahabbai su so shi? Ko in ka tambaye sayyidina Bakar yayi, zai ce maka a'a. Sayyidina Bakar bai son annabi ne? Yana son annabi. Me yasa shi bai ba? Annabi bai karantar ba. To ka kai da ka riƙe karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu ka kai kana kan manhaji mai kyau. In dai ka ce manzon Allah shine limamin ka, ba za ka yi ba sai yadda manzon Allah ya yi, to ka shirka kamar yadda Allah ya ce me wa in tudihu tatadu. Ko Allah ya ce wa in tudihu ma ne? Ai ga alarammomi. Allah ya ce wa in tudihu ma ne? A ya ce wa in tudihu, in kun bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kun shiryu. Ashe duk wani wanda zai riƙe hannunka sai ka buɗe idanunka daram. Eh, in dai sa ka rami sai ka ce kai dakata, me dalilin ka shiga wannan ramin? Amma in annabi ya riƙe hannunka, wallahi ka riƙe, ka rufe idanunka, in manzo Allah ya jefa ka cikin rijiya ma alkhairi ne, ko ba haka ba ne? Sai sa wanda ya riƙe karantarwar manzo Allah, wallahi ya huta. Sallan ka irin na annabi, azumin ka irin na annabi, sati babin ka irin na annabi, mu'amala da iyalinka irin na annabi. Kana ce a matsayinka na musulmi kuma baka mu'amala da matanka irin yadda manzon Allah ya mu'amalanci matansa, bi ma'ana yadda manzon Allah ya zauna da matan shi. Kana musguna wa matanka, ba ku raha, ba ku dariya da ita, baka tausaya mata ta shiga cikin wani mummunan yanayi, baka farin ciki idan ta shiga wani kyakkyawan yanayi. Manzon Allah ba haka ya zauna da matansa ba. Abin da ake so a matsayinka na musulmi, mu'amalanka gaba ɗaya ka ɗauko shi a makarantar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wal muradu bi ba'dil ayat, abin da ake nufi da shashin ayoyin huna a nan tulu'i shamsi min magribiha, shine rana ya fito daga mafaɗanta. To sai mala ya bayani ya ce bari ya dan ambata mana hukuncin tafiya zuwa garin kafirai. A matsayinka na musulmi da ka tafi garin kafirai ka je kasuwanci, akwai wasu ka'idodi. Ba kawai da ka kama ya ka tafi garin kafirai zalla ko ƙasan kafirai zalla. A matsayinka na musulmi akwai ƙa'idodin tafiya garin kafirai, ko kasuwanci ne, ko neman magani ne, ko neman ilimi ne, akwai ƙa'ida. Yasa babban malamin ne ce wala hilu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukumar lafihi. Sheikh Suleiman, jikan mai wannan littafin, ya rubuta wani littafi a taqurul iman fi hukumi muwalati ahli shirki wa hukumin safar ila biladi shirki. Ce hukuncin zibintan kafirai da tafiya garin kafirai, ya kwa ka'idodin. To shi ma ya ɗosano a cikin littafin da kakansa ne ya yi, shi ne Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, jikansa Sheikh Suleiman ya rubuta littafi akan wannan. To shine malam sai ya ce mana, Malam Salul Usaimin sai ya ce fa naqul, malam ya ce muna cewa as-safaru ila biladil kuffar, tafiya garin kafurai, la yajuzu illa bi thalathati shurut, baya halasta sai da sharuɗoɗi guda kuma. Me ake nufi garin kafurai? Garin da babu masallaci, ba a kiran sallah, ba za ka ga masallacin juma'a ba. Ai ana iya samun wasu daga cikin musulmai, ana iya samun wasu daga cikin musulmai suna tafiya garuruwa ko wasu jihohin da ko a nan Najeriya da ga wani ya tafi wani ƙauyen da Ba ma masallaci ko ɗaya, ba ma sallan juma'a, kai salawatu ma ba a yi. Da ka iya samun wani ma ya je a wannan ƙauyen ma shi ɗaya ne musulmi. Shin yaya ne in ya kasance haka zai yi? Ina ba da mu addinin musulunci ba abin da ya bari sai da ya bayani. Ma faradna fil kitabi min shay, babu abin da Allah ya bari sai da Allah ya bayani. Na'am. Malaci a sharɗin awwal, shar'i na farko, an ya kuna inda insani ilmun yudafu bihi shubuhat. Shine mutumin da zai tafi garin kafirai din yana da ilimin da kowane irin shubuhohi dai ya tunkuɗe shi. Ane ko kowane irin shubuhohi dai ya tunkuɗe shi. In an faɗi wani magana, yana da ilimin da zai iya kare kansa kar ya afka cikin wannan bata ɗin. Ina ba da mun fahimta. Kamar yadda wasu guraren da aka ga wasu kafiran suna son su rikitar da wasu musulman, sai ce da Allah ya ce inna anzalna fi Lailatul Qadr, mu muka saukar da Alkur'ani a Lailatul Qadr. Sai ce to Allah da shi da waye? Kun ce Allah shi kadai ne, ya ce mu. Kaga an samu da bai ci addinin musulunci ba, sai ce eh, lalle Allah nan ba ɗaya ba ne. Ko kaga me ya faɗi a kwata ko ai akwai wasu jaridun da na kiristoci da suna yada irin wa'annan farfaganda din. Kai, akwai wayanda ma suna karantar addinin musulunci, zo shiga cikin musulmi da rigan musulunci, su shiga tsangayoyi da ake karatun allo a ƙauyuka, je suna riddantar da mutane. Wannan inda kana zaune a arewacin Najeriya kaga wannan da yawa. Ni akwai wanda na gan shi musulmi ne ya bar musulunci saboda bai da ilimi. An zo an birkita mishi ƙwaƙwalwa kawai. Sai ga ce da Allah subhanahu wataala ya ce game da Annabi Isa alaihi salam, wa ruhun min, ruhun Annabi Isa daga gare shi yake. Ce to ka gani Alkur'anin ma an faɗa, ai ruhin Annabi Isa daga to an ɗauko ruhin ya zama shi ma ya zama Allah. Kaga duk irin wannan baka da ilimin da zaka iya tunkuɗa irin wayannan shubohin. Malai ce bai halasta ka je garin kafirai ba ka zauna ba. Ina fatan mu bayyana, ka haƙura a garin musulunci, ka samu ka tsaye da sallah, ka ji karantarwa, ka mutu ka je aljanna. Kuma alhamdulillah, mun gode ma Allah, wallahi ana samun ci gaba da yawa, ana samun ci gaba da yawa. Akwai wanda a cikin musulmai suna kanta comparative religion ko? To kamar Misra, in ba na manta ba, a da duk wani wanda zai zama jagora ne na musulunci sai ya karanta addinin musulunci 100%, sannan ya karanta addinin Kiristanci 100%. Saboda yanzu da aka kira wanda ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci, Qur'ani aka kawo mishi? A cikin littafin ne. Misali ka ce masa ai Annabi Isa alaihi salam ba aiko shi ma dukkan duniya ba, an aiko shi ne wa Banu Isra'il. Kai Banu Isra'il ne? Kamar yadda Annabi sai ce, "I'm not sent only to the house lordship of Israel." Ba aiko da ba sai dai batattu na Bani Isra'il. To yanzu ka tambayi Kiristan Najeriya, to shi yaya aka yi ya ɗauki Injila, ya ɗauki Bible? Ina ba da mu fahimta. A ilimi mu kowane irin ilimi ne ya kamata mu karanta shi. Ina ba da an tambayi wani sabin manzo Allah ce, ya ce sahabbai suna tambayan manzo Allah alkhairi, ni kuma na tambayan manzo Allah sharri domin kare kaina kar afka ciki. To amma yanzu har akwai kuma wanda zai zo ya ce wai kar a karanta. Ah, mu kowa ya karanta Alkur'ani ya zo a yi muƙabala. Eh, ya zo ya karanta Alkur'ani ya zo a yi muƙabala. Wannan mai abun fada ba ya fada. Ai Allah ce, "Qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum." Allah ce, "O people of the scripture, come together, ku zo mu tattauna." Eh, Ahlul kitabi kenan. Su waye Ahlul kitabi? Jew da Kirista.
Ku zo mu tattauna zuwa ga kalma guda ɗaya, shi ne mu bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai, kar mu sanya masa abokin tarayya. Yasa ba za ka taɓa samu daga cikin Bible, daga cikin Genesis, Malachi har zuwa Revelation, yanda Annabi Isa alayhi salam daga Sabon Alkawari, Annabi Isa alayhi salam ya ce cewa bauta mashi, wallahi babu gurin, babu gurin. Yanda yake cikin Alkur'ani ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan wa kaza wa kaza wa kaza, haka yake ma a cikin Bible din. Kamar yadda a cikin Alkur'ani din Annabi Isa din ya gilan sidin albishi din zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nan a cikin Bible din, a cikin littafin Yahaya, sura na 16, aya na 12 zuwa 13, ya ce, "I have many things to say unto you." Ina da abubuwa da yawa da dan faɗa muku. You cannot bear them now. Ba za ku iya haddace shi ba. When the Spirit of truth come, in aminin gaskiya ya zo, he will guide you into truth. Dai shirya da ku hanyar gaskiya. He will not speak of himself. Bai magana son ran shi. Ka gani me? Kaga in ka fahimta ka karanta yanzu za ka iya yin wa'azi da shi. Domin misali, ba yanda za a yi a ce ka je ka samu wanda bai yarda da Alkur'ani ba ka kira zuwa ga Alkur'ani. A sai ka kafa masa dalili a littafin, suka ce masa gashi ma cikin Alkur'ani. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ko kaga sai ya fahimta. Haka ake buƙata. Mai abun faɗa bai faɗa. In kaga mutum na faɗa, to abun faɗa ya ƙare. Allah ya sa mu dace. Wannan shine. Sai na biyu, malaci ashadu thani, sharadi na biyu, an yakuna indahu dinun yamna'uhu min ash-shahawat. Ya kasance yana da addinin da babu wani sha'awoyi da zai kauda shi daga kan addini. Don wani yana zuwa garin Turawa, akwai abubuwa na jin daɗi ko, sai ya shagala ya bar me, ya bar masalla. Eh, yana tsarin yana rayuwa yake. Eh, ya saba kullum akwai wuta ko, zai rinka kama channel daban-daban yana kallo. Wani ma sai ya bar sallah, yana cikin gida ne baya jin kiran sallah din. To kaga irin wannan abubuwa na jin daɗi din, dole ya kasance kana da ilimi na addini wanda zaka iya tunkuɗa irin wa'annan sha'awoyi din. Daga lokacin da mutum sha'awoyi ke ɗiban sa, ba zai damu da yin addini ba ko. Haka duk abin da mutum ya sa a gaban shi, to wannan abin shine damuwan shi. To dole ya kasance na biyun, jimala ya ce kana da a gurinka akwai addini wanda dai hana ka bin sha'o'i. A shaɗu thalis, sharaɗi na ku, an ya kuna muhtajan ila zalika. Tafiyan kana da buƙatan ka yi tafiyan. Ina fatan mun fahimta. Da ka je kasuwanci ne, da ka je wa'azi ne, da ka je aiki ne, to dole sai ka da wa'innan guda uku. Mala ya ce fa in lam tatimma hadhihi shurut, in mutum bai cika wannan sharuɗin ba, la yajuzu safar ila biladil kuffar, bai halarta ya tafi garin kafure ba. Lima fi zalika min alfitna, saboda abin da yake fitintuna cikin garin kafurai, ko da ka ga mata tsirara ko kuma ita zuciya da kake ganinta tana umurtar mutum ne da ya saba ma Allah. Eh, in kana yawan ganin mata tsirara, to daga shedan ya fara riya maka wani abu. Balantana kuma ka je wajen da ba mai ce maka yi, ba mai ce maka bari, abin da ka ga dama ne. Wata ma da ta iya zuwa, wata ma da ka iya zuwa a ɗakin kwanan ka da ce kwana tare course mate ɗinka ko. Kaga in baka da irin wannan, kaga sai kaga ka afka cikin abin da dai zama ka damu. A arewacin Najeriya ma, garin da musulunci ne ya kafa shi, ake samun mata tsirara, ake samun sabon Allah mai yawa, musamman duk wanda ya karatu higher institution, sai ga irin wani abubuwa da yawa. Daga irin wayannan abubuwa da wanda ya karatu a institution kamar university ko wasu polytechnic din, musamman Federal Poly a jihohin mu na arewacin Najeriya, ga irin wayannan sabon Allah. In ba ka sa Allah ya taimake ka tsaya akan addini ba, wala sai ka kashi kashalda, sai kaga ana ganin kawai irin local ɗin nan ne, sai ka ji kai ma kana biye irin nasu. Tun masha Allah ba ka sa kaya irin na nigogi, ka koma kana sa kaya irin na nigogi.
Tun baka shan taba ka koma kana shan taba, tun baka shan giya ka koma kana shan giya. Akwai wasu da yawa a cikin arewacin Najeriya 'yan manya da an kai su ƙasashen Turawa nan sun dawo suna shan giya. Wallahi wasu ma sun bar sallah saboda ba su da addini. A'a, duniyar ne kawai, ya alamuna zahiran min hayatid duniya wa hum anil akhirati lagafilun. Kawai sun san rayuwar duniya ne, game da lahira ba san komai ba. Ko kai ne yanzu a matsayinka na musulmin da kake da imani, wallahi inda zaka je kai shago a wani guri, misali ka je kai shago a wajen da ake shaye-shaye, ake kiɗe-kiɗe, tun kana ƙi, tun kana ƙi har da ka zo ma baka damu da shi ba. Ina fatan mun fahimta. Wallahi abin da zai baku abin mamaki, a masallacinmu da hanyar shinge muna zaune, wallahi sai wata wanda ba musulmi ba ta zo wucewa, ba musulma ba ne ba. Bari ku ji zama a cikin environment din musulmi yadda yake da daɗi. Wala da ce tuntuɓe sai da ce inna lillahi. Me ya kawo mata wannan? Ta rayu a cikin environment din musulmi. To kai in ka rayu ba a environment din musulmi ba ne, in ba mamaki in kai tuntube ko ɗanka tuntube ce Jesus, saboda kullun yana ji ana faɗi. Ina fatan mun fahimta. Eh, wallahi ɗabi'an mutane yana tasiri a cikin mutanen da ko da ba wa'innan ɗabi'un suke da shi ba. Sai yasa a matsayinka da musulmi, wallahi talla kan mu'amalanci ƴan uwanka musulmi a zama a anguwanni wajen da ake karantar da addinin musulunci. Yanzu misali, kana anguwa da duk kiran sallah da a kira sallah, yaron ka ko ɗan ƙarami ne sai ka ji ya iya kiran sallah, ya iya iƙama, saboda kullun yana ji. Amma in yana anguwan da kullum ake ce hallelujah ne, sai ya iya. Ina fatan mai sai sa iyayenmu na da suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ko gidaje ne da su saya, wallahi suna duba su waye makwabtansu. Kai, wani ma a nan masallacin akwai mutumin da na sani, wallahi ya siya gida ne kusa da wanda suke aikata mummunan aiki. Wallahi sai da gidan ya zo ya nemi gida wani guri ya saya. Saboda me yasa? Saboda kar yayansa su tashi da wannan mummunan aiki din. Allah ya sa mu dace. Na'am. Malam ya ce sana wa fihi ida'atul mal. Tafiya ƙasashen kabare akwai walakanta dukiya. Li'anna al-insana yunfiqu amwalan kathira fi hadhihi al-asfar. Yace domin mutum zai iya kashe dukiyarsa da yawa don tafiya wannan. A ce yanzu zaka je wani China, kaga da kashe kuɗi da yawa ko? Wani ma dai tashi da dai je karanta medicine a garin da garin kafurai ne, amma akwai garin musulman da ana karanta irin wannan kwasa-kwasai din, amma shi ba zai je ba, wai saboda yana ganin shi wancan gurin su ne suke da ci gaba, nan gurin su ne wa'inda su ba su da ci gaba. Amma a arewacin Najeriya mu muna da ƙwararre farfesa ne ma kan nuclear physics, kuma ya zan visiting lecturer a wasu ƙasoshin ma. Amma kaga anan mu sai mu gudu mu je can. Kuma gashi namu suke ɗauka, kamar wanda farfesan da ya fara yin farfesa akan feɗe mutum namiji, ɗan arewacin Najeriya, lagaci Farfesa Iliyasu a Bauchi ɗan Das, shi ne ɗan arewacin Najeriya da ya fara feɗe namiji, farfesan da ya fara farfesa akan feɗe namiji mutum. Akwai wanda a Afirka shi ya fara feɗe zuciya, ya aiki ma zuciya, ɗan arewacin Najeriya ne. To yanzu ko kar ka je ga ma ɗauki kawai Malam Isa Ali Pantami, ba ATBU ya karatunsa ba, second class upper yake da shi a computer science. Amma Malam Isa Ali ba fa a Najeriya ba, Saudiya ma sai da suka ɗauke shi aiki. Saboda me? Saboda ƙwarewa. Kuma duniya ta da ƙwararre ne. Namu ne ba musulmi. Irin wa'innan suna nan da yawa. Haka ake buƙata, ƴaƴan uwa. Kar mu zama musulmai kawai muna nan muna zaune kawai sai dai muna alfahari da mu. Wallahi ka zama yau ɗin nan an wayi gari in ka mutu addinin musulunci zai ce wallahi yayi asara. Ina ba da mawai ka zama kana da ilimin addini, sannan kuma kana da ilimin sana'a, ilimin zamani. Kar ka zama baka san no ba, baka san la ba. In an maka larabci babu, an maka turanci babu, to me kake so a maka? Me kake so a maka? Ba larabci, ba turanci, Ba za ka iya rubutu da Larabci ba, ba za ka iya rubutu da Turanci ba. A matsayin yanzu ba, wallahi ana iya samun musulmin da haka. Ana iya samun wallahi musulmin da haka, ba zai iya rubuta Larabci ba, ba zai iya rubuta Turanci ba. To me zai rubuta? Addininka baka san shi ba, addininka baka san shi ba, to ballantana kuma ka san yaren wasu. Mu duba mu ga manzon Allah ba sai sa tura Zaid bin Sabit a shekara a kwana 15 iya yaren Aramai, yaren Yahuda. Manzon Allah ce ni ba dan amince ba, in zan rubuta musu wasiƙa su da su rubuta min, in an rubuta su da su karanta min. Sai manzon Allah tura Zaid bin Sabit a kwana 15 iya yaren Yahudanci. Dan Allah, a ce yanzu a matsayin ka na musulmin da zaka haddace Alkur'ani fa, mai izu nawa? 60. Surori nawa? 114. Ayoyi nawa? 6,612. A ce kai da zaka yi wannan, kai da zaka yi wannan, da zaka yi wannan, akwai syllabus ɗin da zai gagare ka? Wallahi sai sa lokacin da muke secondary school haddace syllabus ɗin biology kawai da yabi na haddace shi kawai na yi. To me kuma wani abu kai da ka haddace Alkur'ani? Ina fatan da ba wani karantar wanda da ya zama wa musulmi, ba wani karantar wanda da ya zama wa musulmi damuwa, in dai har musulmin musulmi ne na gari. Sai sa da aka ga yana course, yana kama course kaza, daga yana sama. Allah ya sa mu dace. Na'am, mala yake cewa ya ce amma iza da'atil hajat, in buƙata ta kai ga haka, mala ce li ilaji, ko dan neman magani, ko ba ku da likitoci a kasan ku wanda za su iya jinyan wannan ciwon. Ina ba dan mun fahimta. Aw tulqa ilm, ko kuma neman ilimi, aw tulqa ilm, ko kuma dai je neman ilimi, la yujadu fi baladihi, babu a garin shi. Kun ji ko? Babu a garinka irin wannan ilimin, babu. Misali a ce a Najeriya bamu da wani a arewacin Najeriya bamu da wani university da ake kanta da nuclear physics. To da ka yi zuwa America ka je ka koya, ko Ingila ko China, saboda bamu da shi kuma muna buƙata. Sai mala yake cewa wa kana inda hu ilimin wa din, sannan yana da ilimi kuma yana da addini. Malam ya ce alama wa samna, akan abin da muka siffanta, fala ba'asa bihi, babu laifi. Kun ga wannan me tafiya ne ba zama ba, tafiya ne ka je karatu, bari ka ji zama kuma. Malam ya ce fal iqamatu fi biladil kufr, amma kuma zama a garin kafirci, la budda fiha min sharɗail asasaini, babu makawa sai ka cika wasu sharaɗi guda biyu ginshiƙai. Malam shi a sharaɗil awwal amdul muqimi ala dinihi, shi wanda dai tsaya din ya amince, ya aminta ba abin da zai zubar masa da addininsa, bi haisi yakuna indahu min al-ilmi wal iman, yana da ilimi da imani, wa quwwatil azima, yana da ƙarfin himma, ma yarmi indahu ala thabati, wanda dai nitsar da shi ya samu tabbatuwa ala dini, akan addininsa, wa hazar min al-inhiraf, sannan kuma ba wani abin da zai tsoratar da shi ya bar addini, wa zai ko ya karkata, wa an yakuna mudminan lil adawatil kafirin, sannan kuma yana kin kafurai. Malace mubta'idan an muwalatim, sannan kuma ya jibinki, ya nisanci jibintan kafurai, wa muhabbatin da sansu, fa inna muwalatihim, jibintansu, wa muhabbatin da sansu, mimma yunafil imani billahi, yana ga cin abin da yake kore imani da Allah. Ka ci kana son kafirai yadda kake son yan uwanka muminai, balantana kuma ka fifita su akan yan uwanka muminai. Malace qala Allah ta'ala, Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikhwanahum aw ashiratuhum. Allah subhanahu wa ta'ala ce ba za ka taɓa samun wasu mutanen da sun yi imani da Allah da ranar lahira suna son waɗanda suke saba ma Allah da manzansa, ko da iyayensu ne, ko da 'ya'yansu ne, ko da 'yan uwansu ne, ko da danginsu ne. Idan mutum yana da wannan, to dole ya kasance zama a garin kafirai dai iya zama in yana da A kashi na biyu kuma shine an yi kima li dirasatil ahwal kafirin, sannan kuma in yana zaune yana karanta ko yana karantar da halayyan kafirai, wa ta'arufi alama huwa fihi minal fasadi al aqida, ya kuma yana bayanin yana suke ɓata aqidan mutane. Kaga ma'ana in dai zauna yana da ilimi kuma zai karantar ko? In ko ba da ilimi to yanzu ba zai zauna ba. In kuma dai zauna ko da ba da ilimi, to yana zama a gurin da ake karantarwa a garin kafirai din. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. To yanzu kaga me, ashe akwai ƙalubale da yawa kenan a gaban mu. Yawanci mutane idan mutum da ya tafi garin kafirai kawai shi ba zai zo tambaye malami ba, malam me hukuncin tafiya garin kafirai, wani sharadi ne sai a kawai dai kama yana tafi abun shi. Kuma alhali ga babban malamin ne ya ce mana wala hilu lahu an yaf'ala filan ko hatta ya alama hukumar laifi, kar ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah ciki. In baka sani ba sai ya ce me, wa yas'alul ulama'a, tambayi malamai. In baka sani baka tambayi malamai. To amma da daman mu a yau, a mu babu ruwan mu. In kaga mutum zai zo wajen malami, to aikin gwamnatinsa ne ko kasuwancinsa, ya rasa yadda zai yi, ya rasa yadda zai yi. To zai ci akar makalla kasuwanci ba an samu damuwa, muna buƙatan addu'a. Amma lokacin da zai fara kasuwancin nan ba zai zo ya samu malami ya ce a kasuwancin nan menene riba, menene kaza, menene kaza, malam yi mun bayani, ina son yi kasuwanci kala kaza ne, ya halatta addinin musulunci? A'a. To malamin da zai karanta da kai, hatta an ka samu damuwa da iyalinka, malamin ne zai zo ya muku sulhu. In an maka rasuwa, malamin ne zai maka wanka. Idan matanka ta aihu, malamin ne zai gwada maka abin da zaka yi. Amma in abin da ya jibinci na jin daɗi ne, kai babu ruwanka da malami. Al'umma ba mu shiga cikin damuwa ba, waye da shiga cikin damuwa? Mun mai da malamai ba a matsayin komai ba, alhali kuma su ne magadan annabawa, su ne wanda za su ɗora mu akan abin da annabawa suka tafi suka bari, shine kaɗai ta Allah subhanahu wataala da bauta da dukkan da nisantan dukkan abin da shirka ne. Allah ya sa mu dace. Insha Allah wannan dan tsaye abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren yana buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafi mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بخير فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.